Mai sauraro, Assalamu alaikum, sannunmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa a wani sabon shirin na Sanadin Son Zuciya. A shirin da ya gabata dai mun tsaya a daidai inda washe gari tana isa aji bayan Sumati ta iso ta buɗe jakarta ta ɗauko musu kilishi. Bismillah fa, jiya wani saurayi na ne ya je Alƙaleri, shine ya siyo min na ci, na ce sai na zo makaranta mu ci da ku. Hannu suka sa suna ci suna hira, ko da aka tashi break Sumati cin kasa cin komai ta yi wajen break. Kuɗi ta sake ba wa Asiya ko da abin da za ta saya. Cike da mamaki ta dubi Sumati, "Ni kan ƙawata kashe kuɗinki ta yi yawa, kuma kika ce min duka naki ne." Ƙwarai Asiya, kuɗi na ne, ke dai kawai idan na baki ki karɓa, babu ruwanki da bincike. Shikenan, na ƙyale ki, babu ruwana, amma Sumati, ku ƴan wani gari ne? Kai gaskiya Asiya kina da yawan tambaya, ke ba ki san bana son yawan tambaya ba ne? Haba Sumati, daga na tambaye ki garinku? Na ce miki ke dai ki min tambaya akan rayuwata ki bari, ki daina min tambaya akan rayuwata, ki bari akwai lokaci zan sanar da ke ko ni wace ce, matuƙar kina manne da ni. Akwai wani shiri da nake shiryawa ne. Allah ya kai mu lokacin. Aji suka koma, lokacin Hannatu tana layin su Sani suna zance. Ko da aka tashi yau ma wanda ya zo ɗaukan Sumati daban ne, kuma shi ma motar shi daban. Shi wannan kamar Balarabe haka yake, bashi da yawan hayaniya domin ko a motar ma baya magana sosai. Muna sauka a bakin hanya Bilki ta dube ni. "Gaskiya Adda, ni kan na fara tsorata da Sumatin nan. Gaskiya zan daina shiga motar su." Ka ji wawuya, to ina ruwanki da wanda suke kawo ta? Tunda ke ana rage miki hanya, ai babu ruwanki da zurfafa bincike. Adda kenan, wani lokaci kamar na fi ki hangen nesa. Amma shikenan, mu je zuwa, Allah ya kawo ranar da zaki fahimci abin da nake nufi. Amin, tace da ita suka ci gaba da tafiya. Suna ‘yan kowa kwanan layin su, Asiya ta ga Buba wajen sana'ar shi. Ɗaga mishi hannu ta yi sannan suka wuce. Suna isowa ƙofar gida Asiya ta ga mashin ɗin jiya. "Adda, mutanen ki fa har sun iso kenan." To gashi dai, dama ya ce min yau zai koma. Sallama suka yi cikin zauren, Barki ta gaida su ta shige. Fuska ɗauke da murmushi Asiya ta ce, "Barkanku da rana Saifu, ya yau ɗin?" "Lafiya Gimbiya, yanzu nake so na kama hanya." "Ayya, to bari in shiga na sauya kaya ko?" "A'a, bari abinki, dama sallama zan miki kawai Ibrahim ya kai ni tasha." "To shikenan, ba damuwa." Jiyowa ta gefen Ibrahim, "Barka abokinmu, an wuni lafiya yau ɗin?" "Lafiya amarya, na yi fushi ai saboda kin ga kina gaban ango ko ki min magana." Dariya Asiya ta yi, "Haba abokinmu, ai ban isa ba." Hannu Saifu ya sa cikin aljihu ya ciro kuɗi. "Ga wannan ki ɗan riƙe a hannunki, in dai kina buƙatar wani abu to ki neme ni a waya, idan ya so sai na turo Ibrahim ya kawo miki." "Kai amma na gode Saifu, irin wannan ɗawainiya har ma na rasa me zan ce, Allah dai ya saka da khairan." Bakin ƙofa suka fito, Ibrahim ya ja su a mashin. Har suka kule Asiya bata daina ɗaga musu hannu ba. Zaure ta dawo ta buɗe kuɗin. Zaro ido ta yi, kai sai fa yana bani tsoro, 5,000 fa, amma na gode. Ɗakin Umma ta nufa ta miƙa mata kuɗin. "Umma, kin ga Saifu ya bani wai na riƙe idan ina son abu in saya. Ba sai na faɗa miki ba, wai idan ina buƙatan ƙari sai ya aiko min in na kashe." Karɓa Umma ta yi, lalle yaron nan akwai ƙoƙari. Allah ya sa haka zuciyarsa take yanda nake tunani. "Amin ya rabbi Umma." Tana shiga ɗaki ta duba wayarta ta ga miss call ɗin Uzair har guda uku. Message ta yi mishi akan lafiya, a take abun ya mata reply. "Don Allah ki san yadda za a yi ki fito da yamma, kar ki je makaranta. Ki zo ki same ni a kasuwa mu je mu gaida mahaifiyata, tana asibiti jiya kamar ba za ta yi rai ba." Amsa ta mayar mishi kamar haka. "Shikenan, ba damuwa, za mu fito da Balki da wuri sai mu ƙariso. Allah ya bata lafiya." Wani saƙon ne ya ƙara shigowa. "Haba Gimbiya, yanzu ban isa in nemi alfarmanki ba ke ɗaya? Dole sai kin min gayya? Duk irin kyautatawar da nake miki ba za ki kwatanta min ba? Haba Asiya." Tsaki ta yi ta wurga wayar cikin jaka. Lallai Uzairi ya mayar da ni jaka kenan. To duk wayan shi a baya na yake, mahaukaci kawai. Ina ce ya samu ina ɗaukar wayan tashi ne, to wallahi zai ga bakin tijara. Yaushe ya arzikin da zai min wayo? Lallai bayi da hankali. Ni yanzu tunda ga Ibrahim ai magana ta ƙare, na san zai min fiye da abin da Saifu ma yake min. Kuɗin da Sumati ta bata ta sauke akwati ta saka ɗan da sauran kuɗin suke da ke bata da tsarki katifar ta ɗare ta ci gaba da baccin ta cike da damuwa iri da kala. Sai la'asar kafin ta miƙe ta sake wanka ta yi shirin Islamiyya. Wayarta ta ɗauko, miss call ɗin Uzairu 10. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un Asiya ta ambata. Kai wannan an yi maye wallahi. Amma zan yi maganin ka, daga kaina ba za ka ƙara neman yarinya da banza ba. Sauri ta yi ta ɗauki jakarta ta fita. A ƙofar ɗakin Umma ta tsaya. "Na tafi Umma, sai na dawo." "To Asiya, a dawo lafiya. Ba za ki jira Balki ba ne?" "Wala Umma, malamin mu bayi da mutunci ko kaɗan, kuma yau ma za mu ba da karatu." "To ba komai, Allah ya tsare." Tana fitowa ƙofar gida ta danna lambar Uzairi, da sauri ya ɗauka. "Haba Gimbiya, sai jiran ki nake yi. Shiru, ka yi haƙuri Uzairi, ina ƙarasowa yanzu, ka jira ni."
To, Uzairu ya ce ya kashe wayan. Tana fita ƙofar gida ta shagon Maman Ruth mai kemis ta tsaya, bata samu kowa ba, hakan ya bata damar zancen da take son ta yi. Ruth, ina mamanku? Asiya bata nan, ta je gida dafa tuwo. Lafiya? Yauwa, na ji daɗin hakan, dama na zo ki taimake ni ne, please. Ok, ina jin ki. So nake ki bani magani wanda zan sa a lemo na ba wa mutum yayi bacci a take, kuma wanda baya da wari. Zaro ido Ruth ta yi, Jesus. In baki magani Asiya, ki je ki jawo min magana, waye bai san ki a unguwan nan ba? Ki wuce ki bani waje kafin na tara miki jama'a. Haba Ruth ɗina, ke fatawa ce, kar a ji mu akan wannan ƙaramin magana. Akwai kuɗi Ruth, zan baki 1000 ki kashe, sannan na baki kuɗin magani. In banda abinki Ruth, yaushe kuma zan yi wani ya ji wannan batun? Ki taimake ni ko ke ma dole dan rufa miki asiri. Hannu Asiya ta sa cikin aljihu ta ciro 1000 sabuwa dal ta miƙa wa Ruth. Asiya, kin tabbata ba cutarwa zaki ba? Kar fa ki sa a kore mu a unguwan nan, kin san mama za ta tsine mun. Dafa kafaɗar Ruth ta yi, haba, kar ki ji komai, babu wanda zai kore ku. Ai ni da ke mun zama ɗaya, kar ma ki damu. Sai da Asiya ta san yadda aka yi ta lallaɓi Ruth ta bata magani. Uzairu kuwa sai doka mata kira yake. Sai da ta bar shagon kafin ta ɗauki kiran. Wallahi kana da gajen haƙuri. To ka zo ka same ni can bayan layi sai ka ɗauke ni mu je. Cike da zumuɗu ya ce gashin nan a hanya. Tana katse wayar ta tsaya wani ƙaramin provision ta sai coke mai sanyi guda ɗaya. Gefe ta samu inda babu wanda zai ganta ta buɗe coke ɗin ta sha rabi tukun ta zuba maganin. Murmushi ta yi, Uzairu kenan, yau dai zan yi maganin ka. Da sauri ta ƙarasa bayan layi, yana hakimci akan wata tsohuwar mashin ɗin shi. Murmushi ta yi mishi ta ɗale suka tafi. Sai da suka yi nisa ya dube ta, kin san kuwa an sallame su Asiya? To shine nake so mu biya Yalwa mu ɗan yi hira sai mu dawo kawai na sauke ki. Shikenan, ba matsala, amma zan tsaya a baki a bank na cire kuɗi. Kin san ke yar gata ce, dole ana yi miki wankan naira. Haka ne Uzairu masoyi. Titin banki suka nufa, Uzairu ya cire kuɗi masu yawa ya sa cikin aljihu. Dan fito da coke ɗin ta yi kamar mai sha. Haba Asiya, abin naki rowa ce, ba za ki san ba za ki mun tayi ba. Dan coke ɗin ma sai ka shanye mun Uzairu. Haba, ai bakin masoyiya ce, kin san kuwa ba ƙaramin daɗi zai yi ba. Taɓe baki ta yi, shikenan gashi ka sha ba dan halinka ba. Hawa mashin suka yi, Uzairu ya karɓi coke, suna tafiya yana sha yana yi mata hira. A haka suka iso wani ƙaramin guest a Yalwa. Duban Uzairu ta yi, ni kan kamar hotel. Asiya, me abin damuwa? Kawai hira za mu yi irin ta masoya, kar ki wani damu. Duk abin da kike so zan miki, kar ki damu. Idan kuɗi ne ga su kina gani na ciro. Sigina ya mata, ki jira ni ina zuwa ko? Shiga ya kama ɗaki kafin ya dawo inda take. Asiya gimbiya ta, to mu ƙarasa ko? Wuce gaba ta yi tana bin shi a baya har suka iso ɗakin. Zama ya gefen katifa haɗe da wata hamma mai sanyi. Wallahi bacci nake ji, gwara mu samu mu bar nan ko? Haka ne Uzairu, amma ka yi haƙuri, ina da uzuri, baran shiga ban ɗaki. Ba damuwa, ya ce da ita. Jakar makarantanta ta ajiye ta shige toilet. Tsayawa ta yi tana kallon kanta a madubi. Ni Asiya yanzu dan uban Uzairu shine dai ɗauke ni ya kawo ni nan, a tunanin shi ni yar iska ce? Har ya ɗauko ni ya kawo ni hotel akan wasu 'yan kuɗi? Allah ya sauƙe, wallahi wannan ai cin mutunci ne. Uzairu ko Asiya tana shiga ban ɗaki ya ji ba zai iya riƙe baccin ba. Dan kishin gida yayi kafin wani kafin ta fito. Sai da ta ɓata minti 10 a banɗaki tana tsaye kafin ta fito. Kwance ta samu Uzairu saman gado, baki buɗe ya hangame sai zuba gwarti yake, alaman bacci ta yi nisa. Kujera ta jawo ta zauna tana ƙura mishi ido. Uzairu kenan. Ai idan ka san wata ai baka san wata ba. Ni Asiya zaka ci wa mutunci? Sai da ta bari magani ya gama ratsa shi kafin ta miƙe ta isa gadon. Hannu ta sa cikin aljihu ta ciro kuɗi masu yawa. Zama ta yi ta irga su, ₦20,000 ce cif. A hankali ta sa cikin jakarta ta yi maza ta fice a ɗakin ta ja mishi ƙofa. Ma'aikatan wajen suna kallon ta basu ce mata komai ba. A zaton su ko ya gama da ita ne yana jiran wata. Haka ta samu ta fito daga lungun. Alhamdulillah ta ce tunda ta samu ganinta a bakin hanya. Da ƙyar ta samu keke da zai shiga cikin gari. Ƙofar shagon su Mama Ruth aka sauke ta. A razana Ruth ta fito. Lafiya dai Asiya? Kai Ruth, wallahi kina da tsoro, kuɗi zan ƙara miki ladan aiki. Dariya ta yi, yauwa Asiya ta. 2,000 ta ciro ta sake miƙa mata, rungume ta ta yi, kai amma Asiya yau fa kin min abin alheri. Ai an jima kaɗan zan bar shagon nan kawai na koma gida na huta. Gobe idan rai ya kai zan je na sha burkutu na ₦500. Sallama Asiya ta yi mata ta koma kusa da makaranta ta laɓe. Agogo ta duba, ƙarfe 5:30. Haka ta zauna ta zuba tagumi tana jiran a tashi. Tana hango ya Umar lokacin da ya zo ya tsaya jikin bishiya. Tsaki ta ja, kaga Abu Ubaidin gidanmu, munafiki Allah, munafikin Allah ta'ala. Wannan Umar ɗin da ka san yadda na tsane ka, Da ka san yadda na tsane ka kai da mugun nufin naka, da wallahi ka daina ma min magana. A sanne zan iso kanka. Tana ganin ɗalibai sun fara fitowa ta yi maza ta shige cikin su. Yau saboda makirci har da jiran Balki, tana hango ta ta iso gunta. Adda, kin san yau sau biyu ina zuwa ajin ku bana ganin ki. Kai haba dai, to hala lokacin na je wanka ne. Hala lokacin na je bayi ne da ke na yi laifi. Ayya, to Allah ya kyauta. Na gaya Umar ko za mu je mu tafi tare. A'a, ku je kawai, za mu haɗu a gida. Wata ajin su ta hango ta kwala mata kira, Asiya, Nasir. Da sauri ta ce wa Balki, ki je, sai mun haɗu. Tana ficewa Rukayya tana ƙarasowa. Asiya, yau me ya hana ki zuwa makaranta? Ko kin canza aji ne? Na ganki kuma da uniform. Na ji Malam Muhammadu sai tambayar ki yake. Shine na ce ko rashin lafiya ce, domin jiya kin kawo mishi ƙorafin baki da lafiya. Haka ne Rukayya, don Allah gobe ma kar ki ce kin ganni. Shikenan, Allah ya kai mu. Sallama suka yi, Asiya ta kama hanyar gida. Wayarta ta ciro ta kira namban Ibrahim, bai ɗauka ba. Hala baya kusa ne, ta ambata. Silent ta sa wayar ta wurga cikin jaka. Da maman Zuwaira suka ci karo a hanya a ƙofar gida, Umma ta rakota. Asiya manya, kina nan? Kwana biyu ko kin shiga ko dan shigowa gidan mun ba kya yi, ko dan Zuwaira ta koma makaranta ne? A'a mama amarya, insha Allah zan zo ni, makaranta ce kawai ta saka ni a gaba. Allah sarki, hakan yayi kyau, Allah ya taimaka. Ita ma Zuwaira tana makaranta, suna shirin jarabawa. Suna shirin zana jarabawan ƙarshe kenan. Allah sarki, Allah ya bata sa'a. Amin, ta amsa. Sannan na ce wa Umma na wuce cikin gida. Ɗakin Umma na wuce, na buɗe akwati na da sauri na zuba kuɗin da Uzair ya bani a ciki can ƙasa. Ji na yi Umma tana kwala min kira. Sauri ne na sauya uniform zuwa kayan gida na fita. Su Barki ne suka shigo da ya Umar, fuska a haɗe. Na ce sannu da dawowa. Shi ma fuska babu fara'a ya amsa. Inda Umma take na ƙarasa. Gani, na ce da ita, yauwa Asiya, idan an yi sallar isha'i babanku ya dawo, za ku raka ni ke da Barki gidan amarya. Ta zo faɗa min cewar an kawo kayan auren Zuwaira ne, kuma baba ya ce gobe za a ɗaga a kai gidan kakansu. Tsalle Asiya ta yi, iye, ashe za mu sha biki kenan. Waye gan mu ƙawaye, lalle akwai dirama. Tsaki Umma ta yi, kya ji da shi sakarai. Ya Umar ne ya fito daga ɗaki. Umma, na mance ban faɗa miki ba, gobe insha Allah zan je Misau. Mama ta aiko akan tana son gani na. Ayya, to Allah ya kai mu. Allah kuma ya sa ka tafi lafiya ka dawo lafiya. Murmushi yayi, amin ya rabbi. Amma lafiya ko ta faɗa maka dalilin kiran? Lafiya lau Umma, wataƙila tana son wani abu ne, kuma dama wannan watan ban yi mata aike ba, amma ko ma meye idan na je zan je. Haka ne, to Allah ya kai mu goben. Umma, wace ce za ta yi aure? Na ji kina cewa za a raka ki kallon lefe. Wallahi Umar, yar abokin malam ne Zuwaira, to mahaifiyarta na raka ka ganni a tsaye ɗazu. Shigowanta kenan sai ga ku, ta zo sanar min da zancen kenan. To Allah ya ba da zaman lafiya. Ko ita ce Balki ta yi mata magana a hanya, kamar na ji tana cewa mama amarya? Kwarai kuwa ita ce. Allah sarki, to Ubangiji ya kai mu ya sa za a yi da mu. Amin Umar, shine babban fatan. Ni barin fita Umma, zan je dan anguwa, akwai wanda muka yi alkawari za mu haɗu bayan magariba. Murmushi Umma ta yi, Umar, ko dai zance ka je wajen yar tawa shine ake kunyar sanar da ni? Zaro ido yayi, haba Umma, wani zance kuma? Abokina muka yi za mu haɗu bayan magariba, amma ba wata budurwa. To shikenan, sai ka dawo, Allah ya tsare. Amin, ya ce gami da fita. Harara Asiya ta bi shi da shi, in ba iya yi ba ina ruwan shi da tambayar wace ce za ta yi aure. Yana namiji yana da gulma. Allah dai ya kyauta wallahi, ta ambata a hankali. Baba yana dawo Umma ta roƙe shi za ta gidan su Zuwaira. A dawo lafiya kawai ya ce. Ina ɗaki na ji tana kwala min kira. Hijabi na ɗauka domin na san kiran akan meye. Sallama muka yi baba muka nufi gidan su Zuwaira. Babansu yana ƙofar gida muka same shi. Dan durƙusawa muka yi muka gaida shi. Asiya, kina nan? Kwana biyu kin daina shigowa. Rabona da ke har na manta. Tun lokacin da Malam Nasiru bashi da lafiya. Wallahi baba, karatu ne ke ɓoye ni. Gaskiya ne, hakan yayi, ai yana da kyau. Allah dai ya taimaka ya ƙara rufe asiri. Amin, muka amsa muka shige. Mama amarya da yara suna zaune a tsakar gida sakamakon rashin wutar lantarki, gashi kuma ana kan koda zafi. Lale barkanku da zuwa maman Balki. Miƙewa ta yi suka shiga muka shiga ɗaki muka shiga ta lalumo babban toci da ta kunna mana. A ƙasa muka zauna. Sannu mama amarya, an yi ni lafiya? Lafiya Asiya, kin zo ganin kayan auren ƙawarki ce ko? Ai saura naki ke ma, Allah ya baki miji kina gama karatu ki yi aure. Dan murmushi kawai Asiya ta yi bata ce komai ba. Kwalawa Zahida kira maman amarya ta yi. Da sauri ta iso, mama gani, maza shiga cikin kicin ki ɗauko akwatunan nan ki fito da su. Shigewa ta yi, mama amarya tana ci gaba da hira da Umma.
Idona ne ya sauka kan akwatin da akwati ɗan ubansu da Zahida ke fitowa da su. Lallai Zuwaira an yi babban kamuwa. Da gani wannan mijin hamshaƙi ne. Al'ajabi na bai ƙare ba sai da na ga Zuwaira ta fito, sai da na ga Zahida ta fito da akwatuna har guda shida, kowanne shaƙe da kaya ciki, domin da ƙyar Zahida take jawo su. Saukar da babban ta yi ta buɗe, Mama Amarya ta ce, "Asiya, maza tashi ki taya Zahida fitowa da su." Miƙewa na yi na isa jikin akwatin, hannu na rawa. Wani sanyi na ji cikin raina sakamakon ɗaura hannuna da na yi kan wannan lallausan akwatin. Lallai Zuwaira, Allah ya tarfa wa garin ki nono. Zufa ce kawai take karyowa a fuskan Asiya ganin wasu uban leshina da suke zubowa ciki. Sai da suka ƙirga zannuwa da leshina kusan guda 40. Gaba ɗaya kan Asiya ciwo ya fara, domin duk yadda take zaton kayan auren Zuwaira ya zarce tunaninta. Sai da suka shafe kusan mintuna 30 suna kallo. Zahida da Asiya ce suka ɗau akwatin suka shigar da shi. Aiko suna fitowa Asiya ta kasa haƙuri. "Gaskiya Mama Amarya, kayan Zuwaira yayi irin wannan kaya, amma dai mijin hamshaƙi mai kuɗi ne. Allah ya sanya alkhairi, ya sa mu ma mu samu haka. Amma ina za ta yi auren?" Umma ce ta kama baki domin Asiya ta bata al'ajabi da mamaki. Dan murmushi Mama Amarya ta yi.